Kuna su suna can cikin can ofis ɗin nan suka kullo sheri ga Allah. Can daga ofis zai ƙasƙasƙai da rubuta kai ba a komi ga stamp, shi kenan mu a gwamnati. Wallahi Allah zai gwada ma shi a gwamnati ranar kiyama. Ma dama kai tsaye kace ka nuna kai ofisa hake, kai wani babban mutum hake, wallahi sai mu koma ɗakin Allah muna iya wa Allah kuka hawaye bibiyu. Kana kallo ana cin mutuncin addinin Allah, kana kallo ana wulaƙanta musulunci, kana kallo ana cin mutuncin addinin Allah, ana karkashe bayin Allah a doron ƙasa. A kai ne kuma za ka koma can ka rubuta takarda, ka yi stamp, ka ce wanda ya ce Allah don an kashe shi babu komai, shikenan a ta yi watsi da takarda. Kai, wallahi a ji tsoron Allah, wallahi a ji tsoron Allah. Mu abin da muke gaya maku, in mun ga shugabanni ta'addansu ya kai ta'adda, CID, yan leƙen asirin ƙasa, ku je ku gaya mu gwamnati, ku gaya ma gwamnati. Wallahi in mun ga ana mana cin kashin kaji ga musulunci, muna koma ɗakin Allah mu sa irin su Allah ran Amir su karanta muna dandama, fa damdama alaihim rabbuhum bi zambihim. Mu sa su karanta mana irin waɗannan ayoyi, muna iya ɓarke ma Allah da kuka, mu ce wani minista, wani shugaban ƙasa, wani komisariya, wani sous-préfet, wani magaji, Allah ya ci amana mu, ya ci amana addini kawai. Yo Allah, muna iya fashe mai kuka dare guda, ka ji dandama na sauka gida ne ba mai agajinsa. To ai hattara, kar ku ga muna bin lallalla kamar ba mu san abin da ake yi ba. Yahudawan da kuke ɗaure magindi, muna kallon ku, mun san abin da kuke ciki. Sharrin da kuke ga musulunci, matsayin ku na manya, Yahudawa su zo ku rungume su hannu bibiyu, kuma in an ka bincika suna ne kila Aminu, amma hito hi goyi bayan Jacob. In ka bincika ka iske kila suna ne Ibrahim, a matsaya ta na minista, amma ya yi signing on behalf of Shakaloko, ya goyi bayan Yahudawa a zo a karya da musulunci. Ai wallahi Allah ya gwada muku abinku. Ku ne fa muka zo a kwanakin baya muna muku wa'azi, ga wanda yake, ga wanda ake magana cewa mata da maza gadon su daidai, magana cewa namiji bai iya sakin matarsa, magana saki baka da ikon ka yi, da sauran abin da ya kama da haka. Tsakanin no da oui mun kai ta nuna muku, kun kai tsaye tsayin daka, musulmi suka yi rinjaye, an ka goyi bayan doka Allah ga ƙasa. Shikenan wasu munafukan Allah sun ka koma can ga takarda, sun ka je sun ka zana abin da suke zana suwa duka, sun ka je sun ka zartas, suna ganin shi alheri. To kun fara gani ma'aikatan Nijar tun yanzu Allah ya fara kama ku, don albashin ku an fara rage kashi 24. Kashi 50 an ka rage. In ka bar wannan ai cikin albashin tukun, tare da wannan na ai wannan ya zo ya shigo. Yanzu suna nan suna a ƙara wayo mu Allah, ba wayo ku Allah ba, tashin hankalin duk duniya sai ya sauka gare ku tunda kun kai watsi da dokar Allah. Kun mance da magana Allah. Ashe ba Abdullahi ibn Abbas ba ne yake cewa wata rana kuntu khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fa qala li ya gulam inni uallimuka kalimatin ahfazillah yahfazak. Wata rana ce ina ga kuturin dokin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ce mana ya gulam, ya kai yaro, inni uallimuka kalimatin, ina karantar da kai wa'insu kalmomi tukuna na sunna, ka saurare su ka jiya. Na ɗaya, ya Ibn Abbas, ya Abdullahi ibn Abbas, ahfazillah, kai ka tsare dokar Ubangijinka tukuna, ahfazaka, sai Allah ya tsare ka, ba mai iya karya ka. Ahfazillah tajidhu tujahaka, ka tsare dokar Ubangijinka, za ka samu Allah imamaka, gabanka, yayi ruwa yayi tsaki ga al'amarinka in ya tashi. Yace masa bayan wannan kuma, ya gulam, fa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Ya kai yaro, ya kai bawan Allah, in za ka yi roƙo ga abin da yake aikin Allah ne kawai, to ka roƙi Allah mai girma da ɗaukaka. In za ka nemi taimako kuma, ka nemi taimakon Allah mai girma da ɗaukaka, mai girma da buwaya, ka yi tsaye tsayin daka. Sai ce masa kai ya gulam, wa'alam, ka sani ya kai yaro, annal ummata, haƙiƙa al'ummar duniya gaba ɗai, lawishtama'at, da al'umman nan za ta taru, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su fa'idantar da kai da wani abu, su taimake ka da wani abu, kai, lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Ba su iya fa'idantar da kai da komai sai da abin da yake daman can Allah ya kaddara sai ka samu wannan abin, daman can Allah ya wajabta maka samun wannan abin. Yace wa'alam, kuma saurara ka ji kuma ka sani, lawishtama'u, Inda al'umma, mutane da aljannu za su taru gaba ɗaya, ala an yadurruka bi shay'in, akan su cutatar da kai da wani abu, lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak alaik, sai da wani abu wanda yake daman can Allah ya riga ya wajabta wannan abin zai iya same ka. Gwamnati ba ta iya baka abin da Allah bai baka ba. Ka saurara da wannan, ya kai ma'aikacin hukuma, saurara ka ji. Ya ku 'yan lakod, ku dawo ku bi Allah mai girma da ɗaukaka. Ku sani gwamnati ba ta iya raya ku, gwamnati ba ta iya ba ku komai ma damar Allah mai girma da ɗaukaka bai ba ku ba, bai raya ku ba, ba za su iya ba. Turawan American da Rasha da mutanen Faransa ba sa iya fa'idantar da ku da komai illa bi shay'in, in kun ga sun ba ku ko da salare ne, sai da wani abu kada katabahu Allahu lak, sai abin da Allah ya riga ya wajabta, ya yi alkawali za ka iya samun wannan abin. Kai da hadisin ya kare sai yake cewa kai rufi'atul aqlam, an cire alƙaluman wagga magana, wajen fatis suhuf, takardu sun bushe sun waura takuri, magana ta ƙare. An kai suratu na wannan magana, ba mai iya baka, ba mai iya hana ka, sai in Allah mai girma ɗaukaka ya tashi baka ko ya tashi hana ka. Baya ga wannan, ya ku yan lakod, za ku yi magana ne daidai da irin abin da al'umma Annabi Nuhu suka ambata. Suna ta muna ganin badiyar ra'ayi, waɗanda ke bin ka ƙauyawa ne masu ra'ayin ƙauyenci. Ka ga mutum wai yaro ƙarami, yaro amma ya tsaye da geme dasasa. Ka ga mutum wai yaro ƙarami amma da rawani. Wato kenan mu muna ganin Nuhu waɗanda a tare da kai ƙauyawa na. Ya kai ɗan lakwad, ba mu tare da ƙauyenci, Allah ya samu wannan aiki. Ya kai ma'aikacin hukuma, ya mai jin daɗin duniya wanda ya ƙaƙume cikin bala'i don wannan gida da ka gani kayi wani irin haƙo sama, wallahi da taimakon Allah yake tsare. Idan Allah ya ga dama sai ya ce ya kece, sai ya kece gaba ɗaya, shi kenan babu ka babu iyalinka. Ga ma mutum yawa kai ne kabari ya shige, Allah ɗaya ya tallabe da shi. Inda ka gani mutum ya yi gini, ya zuba laka sama da siminti bulo bulo, ya shige ciki yana kallo, in Allah ya ga dama sai tsage zubo. Ai tare da tsarin Allah kuke cikin rayuwa, kuna gani kamar kun yi wata dubara, ba wata dubara. Ai wanda da kai ne yawa kai ne kabari, Allah a tsare da shi har ya ɗora ɗaukan mu. Sannan ina yan lakon masu disco, kai wallahi ku ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Yanzu ga za ku tashi ku riƙa sai kase kase na Yahudawa, su su ɓaci Allah, matsayi ku na musulmi, su ɓaci annabin ku, su ɓaci Allah, kuma haka ɗora rawa kuna jin daɗi, an ɓaci Allah, an ɓaci annabi, kuma ku musulmi ne wai, ku musulmi ne wai, ku musulmi ne wai. Kai ya kamata a gyara. Kaset iri-iri wanda kuke sauraro, sai ka iske su sun taru, an sanya kaseti na rikoda, ana ta rawa, an manta da maganar Allah. An ɗauki an waye ya zo ya tanke ƙugunsa, in yarinya ce kuma an sake gashi, an yi wani abu da ake kira da turancin Ingila, Ingilishiya, ana kira ne perming, ko kuma ana kira ne balding. Ɗora gashi ɗin nan, kun san ɗora gashi ko? Shine da turanci suke ce ma balding mesh ko? Akwai wani abu da ake kira perming kuma. Wannan perming wanda suke zuwa su ƙone gashi, a sa wani mai, daga cikin man da ake sawa akwai man alade. Eh, mi suna ne? Afro. Afro ko? To wannan suke aikata muna kira ne perming. Shi ko yaro sai wani abu da ake kira Bobby Brown, ya aske nan, ya aske nan, ya suko sura tun zo kamar kafiri babba. Eh, Zulu ko? Da ji suna ne da Allah, ji suna ne Zulu, ka san wuta a haka nan. An manta da Allah, an manta da musulunci gaba ɗai, wai an waye. Sai ga an zo gaye ne, wai maimakon ya sa kuɗi ne ya sai kaseti na wa'azi ya ji magana Allah. Shi yasa kake gani mafi yawancin su in sun kai har suka zama ministers, ba su da aiki sai faɗa da wa'azi. Don tun farko ba su tashi da tarbiyyar ƙwarai ba, ba a san Allah ba, ba a san annabi ba, disco kawai aka sani. Ku diba wata waƙa da Bob Marley da ya shirya, suke sawa suna ta rawa. Bob Marley a turance ya samu wasu sun sanya kasa na rikoda, kuma musulmi fa, wai suna ta rawa, yana cami, "I will go, I will come, whether God accept or he not." Abinda an ma'ana, wato zan tahi lahira, goshin zai mutuwa ya waƙa ga, ya ce zan tahi lahira inda Allah, amma zan dawo in ci gaba da waƙa ko Allah na so ko Allah bai so. Sanda ake sanya wannan disco, zaka ga kuma musulmi sun gewaye rikoda ana ta rawa, an ji daɗi fa. Eh, Yaushe za ka ka sai yaren da baka san ma'ana tai ba, ana zagin annabinka, ana zagin musulunci, kuma kana jin daɗi a rayuwa? Don me baka zama kahiri ba kuwa? Don me baka zama kahiri ba? Ko ba a ce ma kahiri ba, ai in akwai wani abu gaba ga kahiri, kai ne wallahi. Shi ko wani mai Fela Anikulapo Kuti, shi ko an African 70, shi akallan abin da aggare mata ɗaiɗai, mata 70 aggare akallan kenan. Tun ka san irin ta'addar da Allah ya sanya ma irin waɗannan makiɗa. Ka gani, yana cewa mi Africa na miliki, oh na enjoyment, Imamu na balago. Ka gani, yana sofa sofa, sai 'yan mata na ta, yana ta sofa sofa for world, sai 'yan matan suna cewa bale Muslim shi di kon ba Africa kun hebinu bale Africa na miliki, oh na enjoyment, Imamu na balaju. Sai ya kashe da waƙa. Ka kuce ni ma in kuce kai, shi ma dai gashi ga kamansa. Ka gani, yace, "My sister, when I have to carry our mind, I am advising you and take your mind into any garden church and withdraw your mind into any garden mosque." Yace, "Now listens, you see, Muslim dey for Mecca, Imamu dey for Mecca, Christian dey for Rome, then they starting up themselves." Ka gani abin da yake cewa ne, wato in yace wahala banza, wahala banza, wai a shiga aljanna, sai 'yan mata su dora bale, ma'ana wawa. Imamu sai ya taimaka wurin ɗakin Allah wai shi ziyara don shiga aljanna, sai su ɗora ce mai wawa. Ka gani, su ko Kiristoci su ta yi Rome, sai ɗora duk wawa, wai duk da mu da su duk wawaye ne gaba ɗaya. Sai ce ke ƙaunata, it's a confidential matter, yace asiri ne tsakanina da ke, but I am advising you, don't tell anybody outside, na between me and you. Yace, "Now listen, ki saurara ki je." Yace, "As I said before, kamar yadda ni faɗi a ɗazu, su musulmi su tsoro zuwa wani ɗaki can na shiririta suna ziyara, wai ɗakin Ka'aba shine ɗakin shiririta. In gaya muku, sanda yake waɗannan waƙa, musulmi ne ke da kasa suna tarawa suna ta jin daɗi. Me Allah yake ambatawa, Allah rama, in kun ji ana karanta ana walakanta musulunci, me ya kamata?
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Sai ce me? In sun tsaya nan
إنكم إذا مثل.